Shi yasa kaga su auradun ɗariƙa wato wasu ayyuka ne da ake yin su wanda suke kan gwadabe na shari'ar Annabi. Ba wai sun kauce ba, wani abu ne ya zo sabo ba, a'a, ba sabon abu ba ne, ba wani abu ne aka farar da shi ba, abu ne damun a ƙunshi cikin shari'a. Yawwa, sai aka daɗa samun wani izinin sahasi gurin yin wannan abun. Na muje.
وأمره بتلقينه.
Kuma sai aka yi masa izini da laƙana shi da dukkanin wanda ya nema daga musulmi maza da kuma musulmi mata. Kaga tun daga nan ma za ka san cewa ba a ce dole sai ka yi ba ta wannan sigar. Yawwa, ba a ɗora ma an ce dole ba. Wanda ya nema, ya ga yana so, ya ga yana sha'awa daga cikin musulmai, yana so ya rusu a cikin ɗariƙa, to sai ji sai alaƙana masa ɗariƙar Tijjaniya. Ba ma Tijjaniya ba, duk ɗariƙa sai kana so. Wannan ɗariƙun nan na masha'ihu wanda dukkanin suna kan gwadabe na gaskiya. Yawwa, kuma duk wanda ka bi, wato ka bi hanyarsa, za ta kai ka izuwa ga Allah, izuwa ga manzan Allah. Irin su ne ɗaya da irin abin da yake na mazahibu na ulama'u, a ce Malikiya, a ce Shafi'iya, a ce Hanabila da sauran mazhabobi na malamai. Ai idan ka bi wata mazhaba ta Malikiya, a haƙiƙa ba wani kake bi a cikin mazhabar ba, Annabi ake bi. Tunda duk irin ijtihadin su a cikin mazahibu, su malamai ƙoƙarin su, aikin su da irin fahimtar su, wato abin da suke yi su dace da abin da yake aikin Annabi. Saboda ita shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baharu ce, teku ce, teku ce. Su kuma Allah ya ajiye su dan yin aiki a cikin shari'ar su malamai. Irin abin ƙarfin kaifin fahimtar su da irin hasken da Allah ya ba su na su fahimci abin makasudu da sauran abubuwa na shari'a, kai ba za ka fahimci wannan ba, dole sai ka bi su idan kana so ka ga gaskiya. To haka su ma ɗariƙul masha'ih suke, ɗariƙu suke. Yawwa, irin hasken su ne da Allah ya ba su wannan bayan Allah, sai ya zama Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su kuwa ta istinbadi irin abin da Allah ya ba wa'incan malaman, su ma sai Allah ya ba su a cikin sha'anin ɗariƙa, gurin hanyar da za ta gyara ruhi ta sadar da mutum zuwa ga Allah. Su wa'incan malamai fuqaha'u mazahibin su akan gyaran ayyuka ne. Ya za ka gyara sallah ka, ba ruwansu da zancen baɗininka, ya za ka gyara sallah ka, ya za ka yi sha'anin zakka, ya hukunce hukuncen zakka. Su kuma wannan wato su ɗariƙu ayyuka suke yi akan zuciya da kuma gyara ahwalin mutum, yadda mutum zai sairinsa, zai kyautata sairinsa, tafiyarsa zuwa ga Allah, ga manzon Allah. Yawa, to sai ga duk ba wani abu ne wanda yake bako ba. Yawa, wanda daga cikin shehunan sai ga Allah ya masa fatahi. Yawa, sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa shi ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai sami izini daga hadaran manzon Allah a cikin wannan ɗariƙa tasa, kamar Maulanmu Shehu Tijjani. Kuma irinsa ne irin abin da ya tabbata a cikin hadisin Muslim, gashi nan wato Kitabul Muqaddama, kaga Ali bin Mushirin yake cewa, Ali bin Mushirin yake cewa da ni da wato Suwaid bin Sa'idin, Imam Muslim ya karɓa hadisin gurin Suwaid bin Mushirin, shi kuma gurin Ali bin Mushirin yake cewa sami'tu ana wa Hamzatul Zayyati min Abana bin Abi Ayyashin nahawan min alf hadis. Ali bin Mushir yana daga cikin manya-manyan malaman musulunci, yake cewa da ni da Hamzatu Zayyati mun karɓi hadisi wajen 1000 gurin malaminmu Abana bin Abi Ayyash. Ali bin Musirin ya ce daga baya sai na haɗu da Hamzatu, shi Hamzatu Zayyat babban ƙari'in nan, ya ce sai yake gashi ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne, sai yake cewa ai yake cewa in ji Hamzatu Zayyati ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin bacci, sai ya bujuro da shugaba abin da ya karɓa na hadisan nan 1000 gurin malaminsa Abanu. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce fa ma Arafa mai hashiyan illa yasiran na hawa hamsatan aw sittatan. Mazala sai ya tabbatar masa cewa a cikin hadisan dubun nan da aka karɓa, biyar ne ko huɗu suka inganta daga Annabi.
Kaga abin da zaka duba a nan, ba sahabi ba ne. Daga baya ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, manzo Allah ya bashi wani ilimi kuma ya amfani da wannan ilimin. Gashi har Muslim ya tabbatar da shi a cikin sahihinsa, wanda ilimi ne ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya, bayan wucewar lokaci na shugaba sallallahu alaihi wasallama, a bacci ya karɓa haka kuma ya amfani da wannan ilimin. To irinsa ne bayan Allah sai ga Allah ya musu fatahi, sai ga wanda Allah ya gyara lamarinsa, sai ya karɓi wani abu wanda abin nan dama akwai shi tabbatacce ne, ya karɓi izininsa hasi daga manzon Allah. To irinsa ne Maulana Shehu Tijjani irin wannan ya karɓi wannan wato auradu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma yadda ya zo cikin hadisi, kaga ke cewa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, laqad kana fi man madha qablakum rijalun yukallamuna min gaira an yakunu anbiya'a. Wata ruwayar muhaddasuna. Daga cikin wanda suka gabata akwai wanda Ubangiji yake, akwai muhaddasai, ko wanda Allah yake zantar da su, ake zantar da su daga hadara ta Allah, wanda kuma ba annabawa ba ne. Shugaba ya ce in dai akwai su a cikin al'ummata, to sai na Umar yana daga cikinsu. To wani sai Allah ya zantar da shi irin wannan zantarwar, wanda malamai sun ce zantarwa ce ta ilhama. Wani ilhamar tasa daga hadar manzan Allah zai karɓa. To sai ga bayan Allah sun karɓi irin waɗannan rukun daga annabi. Duk ba abu ne wanda yake sabo ba. Yawwa, shi sai ya ce mu'assasatun alal kitabi was sunna. Ita ɗariƙan nan an gina harshashinta ne kan littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama.